Masu saurare, ku shirya domin kallon Labari Na episode 6. Yayin da kuwa wasu cakwakiya da ake warwarewa a cikin wannan shirin na Labari Na yau Juma'a. Amma kafin na sauraro, ya kamata ka danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ka fi baka damar sake samun wasu labarin nawa a gaba da zarar an ɗora. Kafin mu samu ku ci gaban labari na, ga fa wani takaitaccen abu da ke faruwa tsakanin Al'amin da shi da abokansa, abin al'ajabi. Gashi kwalla.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba, balle ya san kai waye.
Ya sa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye. A Labarina.
Soyayya ta mini garkuwa.
A labarina.
To madalla, fatan dai kun danna subscribe da ƙararrawar sanarwar. Yanzu kuma ga labari na tafe. Masu saurare, kafin nan muna so mu amsa wasu tambayoyi zuwa gare ku yayin da akwai wasu sakoki da za mu warware muku yanzu. Wasu na cewa Al'amin mai kuɗi ne ko kuma bai da kuɗi, wasu na cewa ɗan mai kuɗi ne. To a yayin da idan haka ne kuma wane ne ba da kuɗi a kawo wa Maryam matsayin cewa ta rabu da Al'amin, ko kuma dai wane ne ya ba da kuɗi a kawo wa Al'amin kan cewa da Maryam? Duka wannan cikakkiya ne wadda za mu muku ita yanzu a cikin shirin namu na labaranmu na dare. Bayan mun kawo muku shirin Labari Na season 6, season 8 episode 6. Amma kafin nan muna so mu ji ra'ayinka a sashen mu na comment domin ganin abin da ke faruwa. Domin yanzu fa iyaye su ma sun fara goyon bayan 'ya'yansu mata akan cewa kawai su auri mai kuɗi, ba wai mai addini ko wani abun ba. Masu saurare, shin haka ne da gaske ne ko kuma ba haka ba ne ba? Haka ne yake faruwa ko ba haka ne yake faruwa ba? Ko dai kai kasance da mashin wannan shirin namu a halin yanzu domin ganin wa'annan cakwakiyoyi da mu warware muku, sannan kuma da Labari Na season episode 6 a tashar mota Marmara TV ai daga kamfanin Saira Movie kai tsaye, yayin da za mu haska muku wannan shirin Labari Na idan Allah ya yarda. Masu saurare, amma dai kafin nan kada ka manta da subscribe ɗin da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma da kai mu zuwa shafin mu na comment, ka je ka yi mana alamun bayyana ra'ayinka akan cewa kai mai ke tunanin cewa shin daɗin goyon iyaye ake rabuwa da talakawa a wurin masu kuɗi a karya alƙawari, ya saba alƙawari, da cewa Allah ya hana karya alƙawari, ko kuma ta wani ɓangaren da ya laifin su yaran ne? Wannan muna so mu ji shi ne daga bakin ku masu saurare. Abin fara yau ya Labari Na faɗi mutane ke domin fa ita an sa mutane a cikin ruɗani sakamakon yadda ita kanta Maryam, wato ana tunanin cewa anya kuwa matar Al'amin ce ko kuma dai matar Faruk ce, yayin da kawayenta su ma abin ya ɗaure musu kai, suna nan suna ta jimamin cewa anya kuwa wannan ba mafarki ba ne ba kai ko dai wannan kawai dai ko sai dai an kalla shirin labarin nawa wanda ke tafe da shi a halin yanzu. Sannan ku ke kun kuma za ku warware mana abin da ke faruwa cikin shirin na labarin nawa na yau Juma'a idan Allah ke Juma'a. Masu saurare, wannan shirin na zuwa shi halin yanzu, amma kafin na kada manta ko dai fara da suke rawa don maka bai arba ku damar zai tashi mai barka wani lokaci da mu ɗora shi don masu amfanarwa da nishaɗantarwa. Mu ta lafiya da shi a cikin labaranmu na safe.